Allah sarki, shugabanni masu adalci ko kuma masu yi don Allah sun ƙaura, ko kuma mu ce mun yi rasinsu. Kalli yadda aka kashe su Ahmad Bello Sardaunan Sokoto a kan idona, in ji direban sa Sardaunan, wato Alhaji Ali Sarkin Mota. Kowa ya daure ya karanta ya kuma saurari irin yadda aka sami wannan ƙalubale, domin kuwa babban ilimi ne. Alhaji Ali Sarkin Mota shine ya zan ta da wakilin jaridar Leadership yadda aka kashe Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto, Firaministan jihar Arewa, a kan idonsa. Ya shaida wa jaridar cewa zan iya mantawa da komai, amma banda yadda sojojin suka kashe Sardauna da iyalinsa a gaban idona a 15 ga watan Janairu shekara ta 1996. Yasir Ramadan Gwale ne ya fassara jaridar Leadership ɗin ta yau. Leadership: kana gidan Firaminista ranar 15 ga watan Janairu, wato shekara ta 1966. Me za ka iya tunawa da ya faru a wannan lokaci? Sarkin Mota: ga wanda suke zaune a Kaduna za su shaida yadda sojojin suke yin atisaye a makarantar Capital da ke unguwar Malali a garin Kaduna duk lokacin da za a yi wani biki a hukumance. Amma lokacin da ake shirin yi wa Sir Ahmadu Bello Tafawa Balewa, Firaministan da Firimiya, juyin mulki a 15 ga watan Janairu shekara ta 1966, mun ga sojoji suna yin atisaye ba tare da wani biki da ya gabata ba na hukuma. A ranar Juma'a 14 ga watan Janairu shekara ta 1966, wani abokin aikina ya sanar da ni cewa muna sa ran yin baƙin alfarma a wannan rana daga yammacin Najeriya, za su kawo ma Firaminista ziyarar ban girma. Sai daga baya aka tabbatar min da cewar Chief Samuel Akintola shine zai kawo ziyara a Kaduna. Wannan rana an shaida mana cewar za a saukar da shi a filin jirgin sama na Kaduna da misalin ƙarfe 11 na safe. Don haka ne muka shirya na tuka Sardauna zuwa filin jirgi da 'yan tawagarsa da ministocinsa domin tariyar Samuel Akintola. Mun isa filin jirgin sama, muna zaune a zauren manyan baƙi muna jiran saukar jirgi da ke ɗauke da su Akintola. Sai Firimiya ya duba agogonsa ya ga lokaci na nuna 12 na rana. Daga nan ne fa Firimiya ya aiki ɗaya daga cikin ministocinsa akan ya je ya samu masu lura da sauka ta tashin jirage ya tambaye su me ya faru aka samu jinkirin saukar jirgin su Akintola. Ɗan aiken yana zuwa suka shaida masa cewar rashin kyawun yanayi ne ya hana jirgin sauka a kan lokaci, amma zai iso nan da 12:30. Muka ci gaba da zama muna jira har 12:30 ta yi, babu alamun saukar wani jirgin. Firimiya ya kuma aikawa a tambayi ma'aikatan shin ya aka yi har yanzu jirgi bai sauka ba. Suka sake shaida masa cewar rashin kyawun yanayi ne ya janyo tsaiko, amma jiran zai iso nan da ƙarfe 1. Muna zaune har agogo ya nuna ƙarfe 1, babu alamun saukar wani jirgi. Aka kuma ce mu yi haƙuri, jirgin zai sauka ƙarfe 1:30. Daga nan ne Firimiya ya tashi zai fita, tunda yake Juma'a ce ranar, don zuwa masallaci. Sai ya gaya wa mataimakinsa Aliyu Makaman Bidda cewa Ya tsaya a filin jirgi ya tarbi Akintola idan ya ƙaraso, domin shi zai wuce masallaci. Cikin raha da kakaci sai Makaman Bidda ya ce masa, "Ranka ya daɗe, shin ka mai da ni arne ne kenan? Ni ba zan je sallah ba?" Firimiya ya mayar masa da amsar cewa, "Ba ina nufin haka ba ko kaɗan, illa kawai ina nuna maka matsayinka na mataimaki. A lokacin bana nan, ka tsaya ka wakilce ni." Dan dai nan dai Makaman Bidda ya nuna ma Firimiya mahimmancin ya tsaya da kansa ya tarbi Akintola ɗin, idan ya so ya yi sallar azahar a filin jirgi. Nan dai Firimiya ya gamsu. Suna cikin yin sallar azahar ne sai jirgin su Akintola ya sauka. Bayan su Firimiya sun idar da sallar ne aka ɗanyi kaɗe-kaɗe da bushe-bushe na taryan manyan baƙi kamar yadda aka saba ana taron baƙi na alfarma. Daga nan Firimiya ya gabatar da ministocinsa ga Samuel Akintola. A lokacin da muke ƙoƙarin fita daga zauren karɓan baƙi, sai muka hangi girmawar Mejo Chukwuma Nzeogwu a cikin kakin soja. Sai Firimiya ya tambaya me Zego yake yi a cikin filin jirgin sama sanye da kaki. Sai Akintola ya tambayi Firimiya ko da matsala ne. Sai Firimiya ya ce, "Abin mamaki ne na ga soja da kaki yanzu yana zirga-zirga." Daga nan su duka biyu, dukkaninsu biyu su ɗauki dariya suka wuce. Muka fita nan domin hawa mota. Na wuce gaba na tuƙa su zuwa gidan saukar baƙi na gwamnati, inda Firimiya ya shirya wa baƙin liyafar cin abinci rana shi da 'yan tawagarsa, sannan kuwa su tattauna a keɓe. Akintola ya ɗanyi min hasafi, in ji direban Sardauna. Har ma dogarinsa yake cewa na yi masa wani abu shima. A lokacin na ji mutane suna faɗin cewar Akintola ya gaya masa Sardauna cewar a yanayin yadda abubuwa suke faruwa, gara su nemi mafaka a wata ƙasar su bar Najeriya, amma dai ni ban ji wannan magana ba daga bakinsu. A wajen jama'a na ji. Bayan sun gama tattaunawa, bayan sun gama cin abinci, muka ɗauko su don raka su filin jirgi domin komawa. Ana nan ne muka sake ganin Mejo Chukwuma Nzeogwu, wannan karo yana sauri yana bin kwambar motocinmu kamar akwai wani abu da yake son faɗawa shugabannin guda biyu. Bayan da Akintola ya hau jirginsa ya koma, suka yi sallama da Firimiya, muka kama hanya don komawa gidan gwamnati. Sai Firimiya ya lura Nzeogwu yana biye da shi a baya. Da ya ga haka sai ya ce, "Maza yi kwana ka kai ni cikin gari na ɗan motsa jiki a otal ɗin Hamdala." A nan ne galibin Firimiya yakan tsaya ya ɗan shakata a lokacin da yake hutu bayan aikin ko baya aikin komai. Kafin mu isa wajen, sai Firimiya ya ce ya kai shi gidan kwamishina 'yan sanda na lokacin, MD Yusuf. Muna isa gidan sai muka tarar da kwamishina baya nan. Mun iske wani ɗan sanda yana gadi a bakin ƙofa. Ɗan sandan da ke gadi ya tambayi Firimiya idan ya dawo wa za a ce masa. Sai Firimiya ya ce masa, "Ka gaya wa oganka wani dogon mutum ne mai gashin baki ya zo bai same shi ba." Sannan Firimiya ya zaro fan 1 ko fan 2 a wancan lokaci a cikin aljihunsa ya baiwa wannan ɗan sanda. Da muka fito daga gidan MD Yusuf, sai na tambaye shi ina kuma za mu je. Sai ya ce, "Kai ni unguwar Kakuri." Muna zuwa Kakuri sai ya shaida min cewar yana son zai kai ziyara DIC, Defense Industry Corporation. Muna gab da isa Bakin ƙofar shiga sai muka ga an rubuta "Baro baro baro, no enter by order", ma'ana ba wanda zai shiga sai wanda aka yi wa izini. Sai na gaya wa Firimiya cikin raha cewar mu bi fa a hankali, sojojin nan za su iya harbi, ba hankali gare su ba. Firimiya bai ce komai ba, da yake da azumi a bakinsa. Sai na kalle shi ta madubi, muka haɗa ido, sai ya ce mun, "Kana zaton ko bacci nake?" Sai na ce masa, "Ranka ya daɗe, na ga ka yi tagumi, ko akwai wani abu da yake faruwa ne?" Sai ya ce, "Kawai ina tunanin wannan rayuwar ne." Sai na sake tambayarsa ko da akwai wata matsala ne, sai ya ce min bai san mai zai faru da shi ba idan ya mutu. Sai ya ƙara da cewar bana fatan na ƙara shekaru 5 nan gaba. Ya ce gaskiya shi ya gaji da wannan rayuwar. Sai na ce masa, "Haba ranka ya daɗe, ya za ka dinga irin waɗannan tunani? Ai kullum addu'ar mu Allah ya baka lafiya da yawan rai." Na ce masa, "Yallaɓai, idan ka mutu yanzu a kan idanmu komai zai jagwalgwale a ƙasar nan." Sai ya ƙara da cewa ni dai wannan rayuwa ta ishe ni. Daga nan sai ya ce na mai da shi gidan gwamnati. A lokacin 5 ne na yamma, ta kusa cikewa, an kusa shan ruwa. Muna isa gidan, ya buɗe ƙofa zai shiga, sai ya kira ɗaya daga cikin hadimansa, Mamman Bakura, ya shaida masa cewar idan an kira sallah ku sha ruwa, kada ku jira ni. Shi kansa Bakura ya yi mamaki, domin mun saba da Firimiya muke buɗe baki tun farkon azumi. Leadership ta bayyana mana abubuwan ƙarshe da suke faruwa da Sardauna a gaban idonka. Sarkin mota. Bayan da aka yi sallar asham, sai Firimiya ya sauko daga sama, ya shaida mana cewar kowa yana iya tafiya ya kwana cikin iyalansa. Sai da ya ga cikin hadiman da ake kira Jarumai, ya ce yana nan ko buƙatar gaggawa za ta taso, ni kuma ina tare da iyalina a gidan gwamnati a ɓangare na. Da misalin ƙarfe 1 na dare, ina wanke mota a lokacin, sai Firimiya ya sauko yana kwalawa mai askin sa kira ya zo da sauri. Da ya zo sai ya gaya masa yana son ya yi masa aski a daren. Sai ya tambaye shi da suwa ya gana yake magana da su. Sai na ce masa da 'yan sanda da suke gadin gidan gwamnati muke magana. Ashe ban sani ba, na yi kuskure, mutanen nan da na zata masu gadi ne, ashe sojoji ne. Tuni sun shigo gidan a sace, sun rarraba kansu kusfa-kusfa. Daga nan Firimiya ya aiki Bakura ya sayo masa kilishi da balango. Daga nan Firimiya ya ce na zo. Na hau sama na ɗauko masu gadin lemu su sha. Na shiga na ɗauko musu tango. A wannan lokaci ba mu sani ba, ashe tuni waɗannan sojoji sun kashe masu gadin gidan gwamnatin gaba ɗaya. Suna ganina suka kira ni, suka ce na yi maza-maza na bar gidan nan kafin na tafi. Sai da ɗaya daga cikinsu ya ce min ina Sardauna yake? Sai na nuna masa, ban san wa yake tambaya ba. A lokacin wajen ƙarfe 1:30 ne na dare. Sai ya sake tambaya ta ina Sardauna yake. Na ce musu tun da yamma da muka dawo daga Hamdala ba mu sake haɗuwa ba. Su uku ne sojojin. Sai ɗaya daga cikinsu ya ce sun bani daƙiƙa 5 na faɗa musu inda Sardauna yake ko su kashe ni a take. Sai na yi ƙarfin hali na ce musu Kuna iya kashe ni idan kun so, sai ku ƙyale ni. Sai suka ƙyale ni suka shiga cikin gida suna neman ɗakin da yake a lokacin. A lokacin nan sun duba ko'ina ba su gan shi ba. Daga nan suka shiga sashin iyalansa suka fito da su waje suna tambayar su ina Sardauna yake. Ana haka sai iyalin Firimiya suka garzayo inda nake suka haɗu da iyalina. Sai kawai muka fara jin sojojin suna harbi ratatatatata. Na ƙirga harbi ya kai sau 10. Daga nan suka buɗe wa ɗakin wuta, a zatonsu Firimiya yana ciki. Suka karya ƙofa suka shiga, suka farfasa gilasai, suka bincike ɗakin baki ɗaya, amma ba su ga Firimiya ba. Daga nan sojojin suka shiga harbin kan mai uwa da wabi. A nan ne fa iyalin Firimiya suka shiga kururuwa. Inno matarsa tana ta cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga nan ne sai ga ɗaya matar tasa Hafsatu ta hango Firimiya sanye da doguwar jallabiya, kansa babu hula, yana tsaye. Sai ta sauri ta miƙa masa mayafinta ta ce ya lulluɓa ya yi basaja ya gudu. Sai Firimiya ya ce mata ba zai saka ba, ai shi suke nema kuma gashi nan. Nema na tashi da sauri na ƙarasa inda Firimiya yake, na kamo hannunsa, amma ina yana yagewa. A lokacin nufina shine na kamo shi na ja shi zuwa ɗakina na ɓoye shi, tunda sun tabbatar baya ciki. Amma ina wani yayo harbi sai na wuntsula na bar Firimiya a tsaye. A lokacin sojin suka kashe wutar gidan gaba ɗaya. Sai Inno ta taso a guje don ta zo inda Firimiya yake. Ashe wani soja ya hango ta, kawai sai ya biyo ta a baya yana faɗin ina Sardauna yake. Jin haka sai Firimiya ya yi magana ya ce gani nan ne. Allahu Akbar. A nan wajen ajalinsa ya sauka. Firimiya yana tsaye kusa da wani makewayi. Matarsa Hafsatu ta rungume shi. Sojan kuwa faɗi yake yi ta sake shi ko ya buɗe musu wuta gaba ɗayansu. Amma ina, ajali ya yi kira, ba ta ko sauraren shi. Ta gaya wa sojan ka kashe ni tare da shi. Daga nan kuwa bai yi wata wata ba ya buɗe musu wuta gaba ɗayansu su biyun. A kan idona Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto aka kashe shi tare da matarsa Hafsatu a lokacin ƙarfe 4 na asuba ta yi. Na suma da ganin gawar Firimiya tare da matarsa a gabana. Kun ji yadda sojojin suka kashe Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto, Firimiyan jihar Arewa a Kaduna a ranar 15 ga watan Janairu shekara ta 1669. Kar ku manta masu sauraro, abin da ya rage muku kadai shine ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawan sanarwa, wanda da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryen mu zai same ku a cikin wayoyinku. Mun gode.